Billahi samil alim wa amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum. Muna muku sallama irin ta addinin musulunci da fata ana lafiya. Yan uwana musulmi na faɗin duniya, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu ta'ala, al'ummar duniya dai ga nan na sake zuwa. Yau muna shekara ta 2025, watan 8 yana da kwana 11. Insha Allahu ta'ala, al'ummar duniya, muna wa kowa da kowa fatan alkhairi, kuma muna wa kowa da kowa godiya. A saboda haka muna tabbatar ma al'ummar duniya, na farko dai muna cikin ƙoshin lafiya. Da ‘yan hassada da ‘yan baƙin ciki masu ganin kamar ya za mu yi, to da marasa aikin yi da ‘yan social media, ‘yan kuwa, to duk dai muna tabbatar muku cikin ƙoshin lafiya muke, ko ku yarda ko ma ga ku yarda. Bi iznillahi ta'ala, abin da muka gaya muku gaskiya ne wannan, insha Allahu ta'ala. Al'ummar duniya, na ji kuna ta cece ku ce da malamai da 'yan social media, kowa ta kaure, wannan a ce a yi sulhu da Turji, wannan ya ce me. To al'umma duniya, duk wani wanda ke ganin wannan sulhun gare mu ba wani alkhairi ba ne, mu muna neman shi ya fito ya zama kumandan yaƙi a wannan jiha tamu ta Zamfara da Kaduna da Sokoto da Naija. Ba wai kai tsaye cikin makewayi ba, ka fahimta ko, ka ce an kashewa, an kashewa, an kwashewa, yan ta'adda sun taso daga Zamfara sun hari Kebbi, Bukkuyum sun yi mi, ba shi ba, a naɗa ka kumandan yaƙin. Lokacin da ka ji labarin 'yan ta'adda sun taso, da kanka za ka zo ka tare su, ba wani ƙorafi, ka gane ko? Sai ka ga amfanin tara su ko ka ga rashin amfanin tara su, kuma nan ne za ka ga amfanin sulhun, ka fahimta ko? Don hakan ga al'ummar duniya, ba na zo bane domin in yi muku walakanci ko kuma in wa kowa wani abun nan, a'a, ina magana ne akan marasa aikin yi, waɗanda ke tara mutane suna ta ƙarairayi. Yau ba su zaka yaƙin ba, gobe ba su zaka ba, jibi ba su zaka ba, suna nan ƙarya ɗaya suka so hana mu mu zauna lafiya a arewacin Najeriya. Sai dai an kashe ɗan ta'adda kaza na a nuno fasta wanga, to wanda ka ba ku hotunan mu kamata ya ɗauke mu ya kai muku. Kun fahimce mu ko ku 'yan social media? Su dai jami'an tsaro, ko ba kawa Allah ka san ana kashe su, kuma ko ba kawa Allah ka san suna aiki, ko ba kawa Allah ka san jami'an tsaro na aiki, kuma ko ba kawa Allah ka san ana kashe su. Su ba su son ransu ne? Eh, wai sai ka ji mutum ya kafe kyamara, gwamnan Zamfara ya ƙi tashi ya ta yaƙi, gwamnan Sokoto ya ƙi tashi ya ta yaƙi, to kai ba ka ta haya. Kai da an ka kira ka daga can, kana zanne kana cewa duk Turji ya magana minti 3, minti 5 sai ta zo a wurinka. To ba ka tahowa ka kamo ni, sai ka zo ka aje ni. Ina magana da wancan jahilin ne na Sokoto, Murtala Asada, ɗan karuwa da bai san aiki ne ba. Ya zo yana tawa mutane kwara idanu. Wallahi mu kwara idanu baya yi muna barazana, ka fahimta ko? Abu guda kai muna, ka ce mu ji tsoron Allah, za mu ji shi bi iznillahi ta'ala, tunda mun san ko kaso ko ga kaso za mu mutu, kuma mun san za mu koma ga Allah insha Allahu. Ka fahimta ko? Kai ne kake da wani guri a zo a kashe wani a shinhiɗa ma ƙasa ka zauna ko, to wannan ba ta samuwa gare ka bi iznillahi ta'ala. Yanda kaka ganin kai ba ka tsoron kowa, kana kwara idanu, to kai kana ganin akwai mai tsoron ka? Wallahi dare yayi ma ɗan akuya, ka gane ko? Ni zan iya da kai wallahi ɗan akuya, ka gane ko? Ba wani wanda barazana da za ka yi mana da labban baki. In kana iyawa a naɗo ka kumandan Isa da Sabon Birni da Goronyo, tunda ɗan Sokoto ne kai, a naɗo ka kumandan yaƙin. Ka baro gidanka ka zo nan mu yi ba ta kashe, ka fahimta ko? Sai ka gane amfanin sulhun da ake son a yi da su Bello Turji, ka fahimta ko? Muna nan cikin ƙoshin lafiya, ko a wani lokaci ka zo wallahi a shirye muke. Kuma bara kai da Bello Yabo hone kuka yi, za a yi maku uniform na yan banga mu taimaka kamo shi, to har yanzu ba a yi maku ba. Kaga ka kai dattijon banza, maƙaryaci, marasa kwanya. A haka wanda ya biye ka zai ce da shi kenan abin da kaka faɗa gaskiya ne. Haba, amma kai jahili, na rantsi da Allah. Abin da muke so, kai ba ka iya kamo mu, kuma ba ka iya hana mu kamo mutane, ka fahimta ko? Kuma ba ka iya hana mu kashe mutane. To mi daidai masu hankali su bari mu zanna lahiya a sulhu, ka fahimta ko? Da mu da kaka zargi da wani wanda ba ka zargi duka sai a haɗa kai a zauna lafiya da kikiwawa. Amma zo kana kwara idanu kuma ko gidanka ba ka iya baruwa. Wallahi masallacin da kake kuma in kana gardama, ai ka san daga Isa zuwa Sokoto titi ne, ka ɗora yawo a sama, duk da baka da Ganin kana ganin kamar ba mu iya kama ka. Kana nan cikin ɗaki guda ko tsakiyar birnin Sokoto kana nan kwara idanu. Mu abin da muka faɗa ba ƙasa muke neman mu kafa ta kanmu ba, matsala ce ta shahe mu tsakaninmu da talakawa na ƙauye, kuma ita ce muke fama da ita. Ka fahimta ko? Saboda haka in Allah ka ƙarshen ta muna buƙatar a zo a zauna lahiya. Idan kuma Allah bai kawo ƙarshen ta ba, ba wani mutum da ya zo a wannan duniyar wanda zai iya mallake mu, sai dai a yi ta haƙuri har da Allah ya kawar da mu. Don hakan ga al'ummar duniya muna gaida kowa kuma muna roƙon mutanen duniya, Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya baki ɗaya a ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Ina godiya. Allahu.
Duk abin da Turji zai yi, zai yi abin da Shekau yayi ne? Ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Duk abin da Turji zai bi sai abin da Shekau yayi ba. Ya zama tarihi. Ya zama tarihi. A je zuwa. Dukanmu dai Allahnmu ɗaya. Amma dai abin da za ka tambayi kanka, waɗannan ƙananan yara da ake ƙona su, waɗannan mata da ake ƙona su, ko yaƙi aka fita, yaƙi da ake yi don ɗaga kalmar Allah, ana kashe mata a ciki, ana kashe ƙananan yara. To haka ne. Annabi ya ce la zawalu duniya ahwanu ala Allah min qatl rajulin muslim. Duniya a kawar da ita, duniyar ba duniya, an yi kansilin duniya an soke ta, ya fi sauƙi ma Allah akan a kashe mutum ɗaya. Mutum ɗaya.
To shi wannan mutum ya za a ko Allah ya amshi addu'ansa? Duk da ya cika ka'idar da ake buƙata ta in an kira Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ba mutumin da zai roki Allah da kalmar ya Rab ya faɗe ta so uku ba ce Allah ya saurare shi. Amma ya faɗa, amma Allah ya ƙi sauraron sa saboda me? Abin da yake ci haram ne. Abin da yake shawa haram ne. A wata jawabin ai har tafar da yake sa haram ne. To yaya Allah zai amsa wa mutumin da aikinsa shine cin haram? Ya Allah zai amsa masa? To kaga jama'a, kaga babu, kaga illan da haram take mana a rayuwa. Bayan daidaita rayuwarmu da take, ta raba mu da Allah gaba ɗaya. Domin idan mutum baya addu'a Allah ya karɓa, to ina batun magana alaka shi da Allah ta lalace. So kuma ana cikin wani yanayi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa za a yi zamani, kuma wannan zamani ita ce abin da annabi yake faɗa. Zamanin da mutane ba su damu daga ina dukiya ke zuwa musu ba, ba sa kula ko haram ne ko halal, kawai duk abin da ya zo karɓa suke yi. Annabi ce za a yi wannan zamanin, kuma wannan shine zamanin. Amma idan ka ɗauki shekara 20 baya, a shekarun da muke a rayuwa, wallahi ai lokacin da ko sababbin kuɗi kake rabawa sai a fara zargin ka. A ce ko dan yankan kai ne, sai mutane sai su kaurace wa karɓan kuɗin ka. Haka ne? Wanda yake rayuwa a arewa sai wannan ce ka karɓa dan yankan kai ne, ana tunanin dan shan jini ne, sai a ce ba a son kuɗin sa, ko ne ba za ka karɓa ba. Amma yanzu fa, yanzu ko me kake yi mutane za su karɓa. Kowace irin sana'a kake in ka ba da kuɗi za a karɓa, saboda mutane ba su san daga, ba su damu daga ina kuɗi ke zuwa musu ba, ba su damu ba. Kowace sana'a kake in kana da kuɗi za a baka aure. To abin da ya dame su, saboda me? Kowa yana son ya samu. Ko matsayi ka samu, mutane suna so ne su zo ka sato ka kawo musu, don sun san cewa albashin ka kare ba zai wannan ba, amma abin da suke so shine ka sato ka kawo. Ko kuke cewa barayi ne, amma kuma kuna so su sato su ba ku. Kun ce looters ne, kun ce yan siyasan barayi ne, ba haka kuke bara? To barayi ne, amma kullum kuna bin su kuna su ba ku. Ko da ke ina ga abin da kuke nufi shine su ba ku rabon ku da suka kwashe na dukiyar ku ko? To in dai wannan shine kaga ba matsala. Tunda ya kwashe dukiyar ƙasa, a'a, barawo ne ya kwashe dukiyar local government, ya kwashe dukiyar jiha, ya kwashe kaza. To ni ma dan jiha ne ko?
Sai kwaso nawa kasan, sai ce ai wannan rabona ne da ya daɗe a hannun shi bai bani ba. Kai ma je ka karɓi naka. Amma kar ka taimaki zalunci. Kar ka goyi bayan zalunci. Kun bayanci abin da kyau? Kar ka yadda ya saka wani abin da zai zaka saba wa Allah. Amma ka karɓa. Ka karɓa, hakkin ka ne, saboda ba kuɗin shi ba ne. Sai kafin ya hau mulkin ba haka yake ba. To da kuɗi ya yi kuɗi. Kafin ya hau mulki bai canza mota ba. Kafin ya hau mulkin bai canza riga ba. Kafin ya hau mulki bai sayi gidaje ba. Sai da ya hausa ne saiwa da kuɗin waye? Da kuɗin al'umma. Ina daga cikin al'umma ko bana daga ciki? To ka kawo zan karɓa. Kuma ba haram da ci ba wallahi. Halal na ci, amma ka sani ba zan maka abin da kake so ba. Eh, ba za mu yi zalunci ni da kai ba, za mu kuma goyi bayan zalunci ni da kai ba. Kuma ko gobe kai ba daidai ba zan faɗa maka. Sai dai ka daina bani, ba shikenan ba. Allah ya kiyaye. So Allah mu kiyaye cin haram, saboda ɗaiɗaita ɗan adam ban ga abin da yake lalata alaƙar mutum da Ubangiji ba kamar cin haram. Amma in ka duba mutane a yau ba ruwansu. Abubuwa hatta yau abubuwa da ake na online, kuɗin ruwa da mutane ke ci na riba, ai ya wuce lissafi. Kowa na ga ya je ya ci bashin wofe, kawai haram yake cusawa cikinsa. Yanzu kwanan nan akwai wanda na ji labari, duk da shi ba haram ya ci ba, bikin yarsa za a yi, je ya rasa yadda zai yi saboda kare ya ji kunya. Yadda ake dina arewa, wai har yanzu ba daina wannan abun ba. Ya je ciyo bashi, bashin da ya fi ƙarfinsa. Ƙarshe mai faru? Masu bashi suka zo ya kasa biya, aka shi prison. To kaga ya ji kunyan kenan. Da ƙarshe dai ya ji kunya. Shi yasa alaikum bima tudiqun, ku yi abin da za ku iya, kar ku yi abubuwan da zai zo ya zama kun fada cikin hurumin Ubangiji. To wannan yana daga cikin babin addu'a kenan. Sai kuma faslun fi dhikri, babin da ke kwadaitarwa game da yawan ambatan Allah. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Wa ambaci Allah da yawa, saboda dalili ne da zai sa ku samu babban rabo. Wa afdalu dhikri zikrullahi bil qalbi wa lisani ma'a. Mafificin zikiri da mutum zai shine wanda zaka yi da zuciya, harshe na motsawa. To ka sani duk ambatan Allah da zaka yi, in harshen ka bai motsa ba, ka ambaci Allah ba. Da haka wani sai ga karatun Qur'ani yake yi, kaga za ga yana yi. Wannan karatu ne? Bakin shi baya motsawa, amma haka yake yi kawai. Karatun jarida ko? Irin karatun jarida. Ai kaga mai karatun jarida baya motsa baki. Da me yake karanta? Da zuciya ko? To shi ma wai haka yake. To baka da lada ko ɗaya, ko ba karatu kai ba. Dole ibadar da zaka yi sai zuciya ta kudurta, sai harshe kuma ya motsa. Duk abin da zaka yi na ibada, abin da ake so kai kenan. In dai za a faɗa ne, to sai baki ya motsa, wannan asirri ne ko a bayyane. Haka karatun Qur'ani. Wa sa'ala Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu Rasulullah. Wannan sahabi Mu'az dan Jabal ya tambayi manzo Allah ya ce ayyul a'mali ahabbu ila Allah, wani aiki ne yafi soyuwa a wajen Allah? Kala ya ce anta muta wa lisanuka ratbun min zikrillah, shine ka mutu harshen kai ta jike da ambatan Allah. Bari ku ji wani dalili akan zikiri. Yace man qala la ilaha illallah, duk mutumin da ya sa'a ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Ku ja layi kan wannan addu'a. Duk mutumin da aka wayi gari ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, so 100 a rana, fi yawmi mi'a, so 100 a rana, mi'ata marra, so 100 a rana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kanat lahu adlu ashara riqabin. Wannan mutumin za a rubuta masa lada kamar ya ‘yanta wuya 10. Wa kutibat lahu mi'atu hasana, za a rubuta man kyawawan ayyuka manya-manya guda 10. Sannan wa muhiyat anhum mi'atu hasana sayyi'a, za a kankare masa miyagun laifuka da ya aikata, zinubai gima-gima guda 10. Wa kanat lahu hirzun min ash-shaytan yawmahu min ash-shaytan yawmahu zalika hatta yumsiya.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa za a wayi gari a ranan zai samu kariya daga sharrin shedan tun daga safe har zuwa yamma. To kaji abubuwa nawa zaka samu idan kai wannan addu'a? Abubuwa wajen guda biyar. Duk wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir so 100 a rana, na farko za a rubuta masa babban lada guda 10, manya-manyan aikin lada guda 10. Ka san yawan su? Ka san wace irin aikin lada? Allah kaɗai san su. Sannan za a baka lada kaman ka yanta wuya guda 10, kaman ka yanta bayi 10. Ka san ladan yanta bawa kuwa? Kaman ka yanta bawa guda 10. Abu na biyu kenan. Abu na uku, za a kankare maka manya-manyan zunubai guda 10. Abu na huɗu kuma me? Za ka samu kariya daga sharrin shedan tun daga safiya har zuwa wa. Shedan ba zai galaba akan ka ba a rana. So nawa za ka yi? So 100. Ina masu counter? To ga aiki ya same ku. So 100 kawai za ka yi. Kana wayan gari ka ɗauka kai so 100 ya wadata. Za ka samu wannan kariya, za ka samu wannan daraja. Kullum ka yi shi ya zama ɗabi'arka. Ka zama mutumin Allah, ka zama na kirki. Daga cikin taimakon zikiri irin wannan da yake yi a rayuwa, kamar yadda Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sai ce me? Wala zikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un. Allah ce sallah tana hana alfasha. Idan kana so ka tsira daga alfasha, musamman a zamanin da muke cikin musifa, ga TikTok, ga Facebook, ga Instagram, ga Reel, ga story da ake yi, abubuwa na batsa, abubuwa na waye, abubuwa da za su raba ka da Allah. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za ka shiga cikin jeri 'yan wuta, saboda yawan abubuwa da ake posting a social media kuma kake following. Ya za ka tsira daga wannan? Zuciyarka ba za ta samu cikakken kariya ba, wala sai ka shiga jerin masu zikiri. Kana fara zikiri, Allah zai kyamatar da kai wannan. Allah zai rufe maka ido game da wannan. Zaka je baka sha'awa. Duk idan zuciyarka ta matsu, ta zama addicted game da sabawa Allah, wallahi babu abin da ke kare zuciyarka ka dawo cikin taitayinka kamar zikirin Allah. Dan ba kariya kaɗai take bayarwa ba, tana bayarwa wa kariya wa har imaninka, har imaninka. Sai sa Allah ya ce wala zikrullahi akbar. Zuciyarka ta kekeshe, ka rabu da Allah, baka ƙoƙarin kusantan Ubangiji, ko baka jin daɗin ganawa da Allah, ko sallah baka yi, ko kuma kana sallah baka jin daɗin sallah. Ka lizamci zikiri, zaka dawo cikin hayyacinka. Shi yasa zaka ga hikimar da Allah ya sa ya ce a yi ta da yawa kenan. Yo idan kai la ilaha illallah wa la sharika lahu lahul mulku lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir so 100, ai kai da yawa. Kuma ga irin albishir da manzon Allah ya maka akanta. Amma za ga wani ya santa fa, amma bai da lokaci.